A kira shi, a ba shi haƙƙi ne na zama ya kare ƙarerai da yake yi wa musulunci, na batancin da yawa littattafan musulunci, domin duk yancinka ai baka da yancin ciwo addinin musulunci mutunci dan da takama ƙasa ta baka dama ka yancinka. Ya zagi hadisai da yawa, ya yi batanci, yana ɗaukar sai ya canza musu ma'ana, har ma yana ɗaukar ayoyin kansu yana lankwasa su ma'anar da ya ga dama akai. Kaga ba mu ce ai a kama shi ba, inda haka ne ai kotu za mu yi ƙara ta in so muke a kama shi. In muna da mataki ko gwamnati na da matakin za ta ɗauka kan shi ko kanmu gwalgwadon abin da zaman ya ba da, sai gwamnati ta ɗauka. Su kuma duk da suke ganin ba su goyon bayan a zauna da shi, radda aka kira zaman duk wanda yake ganin yana tare da shi ya zo har da shi za a su zauna mana. Ai mu ba mu da kuwa ba, duk wanda yake ganin abin da yake kai daidai ne, in an kira zaman ya zo ya zauna ya taya shi kare kai ne. Wata ba ai mai martaba ga mai ce ko alwala baka iya idan ba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka muna so mu bashi abu kamar da suke ta magana constitution, ba su ma san constitution din ba. Constitution shi ya tanadin a ba mutum fair hearing. Da haka za mu bashi dama ne na fair hearing ya zo ya kare abin da ke kai, mu kalubalance shi akan magana tai, akan magana shi, ba wai wata magana wajen wannan ba. In ya kare duk da masu hankali ake zaune, in ya kasa karewa ba duk da masu hankali ake zaune. Da haka su kwantar da hankalinsu, mu ba mu kai kara muka ce a kama shi ba, kai kara muka yi muka ce tunda ya kalubalance mu kuma yana yin abin da ya saba wa abin da al'ummar musulmin Katsina take kai, ya hito ya ka a gwamnati ta tilasta mai ya zo ya zauna da malamai. Abin da muka nema kenan, ya tabbatar da da'awa ta ko ya kasa kare haka. In wannan ta bayyana, to sannan sai muka nemi gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace da doka akan abin da zaman zai haifar na sakamako daga ƙarshe. Sunana Dr. Muhammad Usamatu Abbas, ina karantarwa a sashen nazarin addinin musulunci da shari'a na Jami'ar Alƙalam da ke nan Katsina, kuma ina jagorancin wani ƙungiya ko kwamiti da ake kira da suna Almuntada, wanda kwamiti ne da ke kula da karatuka da kuma yaɗa karatukan da kuma isar da sakonnin musulunci zuwa ga al'umma. A ƙungiyance kuma muna cikin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna kamar yadda aka sani. Alhamdulillah, na farko addinin musulunci shine addinin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, wanda ya zo ya kawo shi kuma ya karanta da al'umma yadda Allah yake so musulmi su rayu cikin wannan addinin. Na faɗi wannan da in ba gyara, shi ba musulunci ke karantarwa ba. Abin da ya sa ba musulunci ke karantarwa ba kau, saboda shi dai musuluncin da Allah ya yarda da shi cikin faɗa shi inna dina inda Allah islam, shine musuluncin da manzon Allah ya zo da shi kuma ya koyar da al'umma yadda Allah yake so su rayu ƙarƙashin inuwa ta wannan addini. Na uku, magana ta sasanci da ake magana, yana da kyau mutane da yawa ba su ma san me ya faru ba. Ita matsalar kiran mai martaba Sarkin Katsina ba wani ne ya koke ba, shi Yahaya Masussuka shi ne ya kai wa gwamnatin Katsina kuka, ya ce yana fuskantar barazana game da rayuwa ta. Da yawa mutane ba su ma san me ya faru ba, ɗaukar suke yi mai martaba ya kira wani ya kai ƙara wajen mai martaba, ba wanda ya kai ƙara, gwamnati ya kai ma koke. Da haka gwamnati sai ta ga akwai buƙatar a kira a saurari kowa, sai gwamnati ta tura wa fada mai martaba Sarkin Katsina takarda cewa su kira ɓangarorin guda biyu tare da jami'an tsaro a saurari koken da kowane ɓangare yake yi game da kowanne, a daidaita wannan al'amarin. Don haka asalin kiran mai martaba Sarkin Katsina kira ne da ya samo asali daga takardar da shi ya rubuta, domin mu har aka kira aka wannan zaban babu wanda ya je wajen mai martaba ya kai mashi kukan wani, babu wanda mai je wajen wata hukuma ya kai kukan shi, shi ya kai kukan. Gwamnati ta umarci fada mai martaba Sarkin Katsina ta ɗauki mataki a kai. Kuma idan mun bibiyi abin da ya faru a zaman da aka yi a fada mai martaba Sarkin Katsina, ai ba ta aka yi ta ci gaba da zagin sahaba hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da aka je aka zauna, mai martaba ya gargaɗe shi kuma ya ja hankalin shi game da maganganun da yake, dan ya gaya mashi ba yadda za a iya yin addinin musulunci ba da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga kenan ba mai hankalin da zai fahimci cewa manzon Allah mai martaba Sarkin Katsina ya ba shi dama ya tayi ci gaba da batancin da yake ga sahabbai kawai kai kai a da hadisai, kai kai abin da kake yi su ma su yi abin da suke, ba haka mai martaba ya faɗi ba. Kuma bayan an fito, abin da ya fara suka ya fara yaɗa shi da babin shi kenan, amma lokacin da wanda suka halarci zaman suka faɗi hakikan abin da ya faru, ai daga nan baka ƙara jin labarin wani ba. Don haka mutane su fahimci cewa koken da aka kai fadar mai martaba sarki, gwamnati ta tura mai martaba sarki kuma shi ya kai mata gwamnati takardar koke. Bayan nan ya ma kai musu hukumomin tsaro kamar jami'an 'yan sanda, kamar civil defense, har suka kira wasu daga cikin malamai da ke karamar hukumar Dutsen ma akan ga takarda ya kawo ya ce ana mai barazana ga rayuwar shi. Kuma abin da yake sananne shi ne wannan kawai abin da zai faɗi ya kare mashi ne, dan ya yi wannan Bayan mun je Dutsen Ma mun yi karatu kuma muka nemi hito, ga mu mun zo, tun da yana kalubalanta al'ummar musulmi, ga mu mun zo, bai fito ba. Wannan yasa sai ya fito ya dinga wannan dan ya kare, ya zama kamar borin kunya ne, ya dan ya kare rashin fitowa ta saboda al'ummar da ke tare da shi kar su ɗauka cewa ya kasa ko ya gajiya. Wannan shine hakikanin abin da ya faru, amma ba wani kukan da wani ya kai mai martaba sarki a lokacin. Shi ya kai koke gwamnati, gwamnati ta umarci mai martaba sarki ya ɗauki wannan matakin.
Amma Dakta, idan ka faɗa haka sai a ce baya bayan nan ku aka hango fuskokinku a ofishin sakataren gwamnati kuna miƙa masa wasu sabbin ƙorafe-ƙorafe akan Malam Masussuka fa.
To ai kaga mu mun kai koken mu a ranar Talata, shi kuma ranar Alhamis ɗin nan in ta zo sati 2 da zaman su fada mai martaba sarki ai. Da haka sai bayan sun zauna ne ai mu da muka je muka kai koken mu. Da haka babu alaka tsakanin wa'in zaman. An zauna fada mai martaba sarki ranar Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, sannan muka kai takardar mu. Mu takardar da muka kai har yanzu ba a kira kowa ba, ba a ce komai ba tukun. Da haka wannan zaman an yi shi ne akan tashi takardar, ba akan tamu ba.
Kana nufin wancan sulhu da aka yi da wannan ƙorafin naku bai da alaƙa?
Ba su da alaka. Shi ya kai wancan ya nema ya kai ma gwamnati, gwamnati ta nemi mai martaba sarki ya shiga tsakani, kuma ya kira su aka zauna tare da malamai na karamar hukumar Dutsen Ma. Mu kawai abin da muka kai koke, ai har yanzu ba a kira kowa ba tukun, mu ba a kira mu ba, shi ma kuma ba a kira shi ba tukun. Muna sauraron mu ga matakin da gwamnati za ta ɗauka ne akan abu.
Amma misali, Dakta, wannan lokaci ne da akwai buƙatar 'yan uwa musulmai su samu haɗin kai domin a samar da batu na zaman lafiya a Najeriya. Idan aka kalli halin da duka ƙasar nan take ciki, musamman arewacin Najeriya, idan har musulmi a junansu ba su zauna lafiya ba, ta ya kake tunanin za su iya zuwa su yaɗa da'awa ga waɗanda ba musulmi ba cewa ku zo mu zauna lafiya, bayan sun ga yadda ku kuke ta samun gwarowar kawuna?
Ko shakka babu haka ne, kamar yadda ka faɗi, al'ummar musulmi na buƙatar haɗin kai, amma su haɗu akan musuluncin ba akan wani abu ba. Suna buƙatar su haɗu akan musulunci, tantagaryar musuluncin, domin da Allah ya kira mu zuwa ga haɗin kai cewa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ita haɗuwar dole in dai musulmi ne za su haɗu, ba haɗuwar rufa rufa ake magana ba, haɗuwa akan gaskiya ake magana. Allah subhanahu wataala ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama Ahlul kitabi ne misu daidai su haɗu, ya ce qul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Kaga ya gwada cewa in za a haɗu, haɗin kan al'ummar musulmi, haɗuwar tana tabbatuwa ne in ya zama an haɗu akan gaskiya. Ba wai ni in bar abin da yake daidai ba in haɗa kai da wanda yake ba daidai ba dan kawai mu zauna lafiya ka a ce mun rabu. Wannan ba shine haɗuwar da ake buƙata ba. In wannan ce, to ai da manzo Allah ya haɗa kai da Yahudawa a Madina sadda ya hijira, da ya haɗa kai da mutanen Makka, kafiran da ke Makka kenan kafin yin hijira, wanda rashin yadda da musuluncin da barazanar da ake fuskanta yasa aka rabu aka tafi Madina. Kuma da aka je Madina, Allah subhanahu wataala ya bayyana, ya tona asirin munafukan da suka bayyana musulunci da baka, amma kuma a zuciyarsu ba su yi imani ba. Dan me? Dan a gwada cewa akwai masu imani da ba, akwai waɗanda ba waɗancan da ba, kuma Allah ya hana a yadda da su, a amince da su a cikin duk abin da za a ɗauka na matsaya, saboda illar da suke da ita da kuma haɗarin da suke da ita ga addini. Shi kuma zaman lafiya, in ana buƙata a samu zaman lafiya, babu yadda za a yi al'ummar musulmi ta zauna lafiya matsawar ba ta tsaya bisa turbar Allah subhanahu wata'ala da manzan tsira da abinci Allah su tabbata gare shi ba. Allah subhanahu wata'ala haka ya gaya mana, ya ce a cikin suratul An'am yana cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Yace wanda suka yi imani ba su kuma gaure imanin su da zalunci ba, shine sawa Allah abokin tarayya, waɗannan su ne wanda suke da aminci kuma su ne shiryayi. Wanda imani mun sani, kamar yadda manzo Allah ya faɗa hadisi, yana da rukunai guda shidda. Kuma kamar yadda Allah ya faɗi a suratul Baqara, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Imani da annabawa yana cikin abin da ke tabbatar da imani. A cikin annabawa kuma particularly sai mutum ya yi imani da manzo Allah, ya masa da'a, ya mishi biyayya. So kaga abin da zai sa a samu aminci da zaman lafiya cikin al'umma shine tsayawa bisa imani ingantacce da tsare haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma imanin tsare haƙƙin Allah ya ƙunshi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sannan ne za a samu aminci da zaman lafiyar da ake buƙata. Shi kuma wanda yake waje ba yana buƙatar al'ummar musulmi ko duk wanda ya jingina kai ne ga musulmi kawai a ce muna kallon kowa duk ɗaya ba ne, ko da yana ruguza abin da musuluncin ki kai dan wanda ke waje ya shigo. A'a.
Wanda ke waje a karanta mai saƙon musulunci ya anshi musulunci yadda yake, ba ya anshi musulunci dan musulmi sun haɗa kai suna tahiya tare tare da wanda ya yarda da manzan Allah da wanda bai yarda da manzan Allah ba, da wanda ya yarda da alkur'ani da wanda bai yarda da alkur'anin ba, duk mu haɗu kawai dan wanda ke waje ya shigo. To in ya shigo shi wani addinin zai yi? Ana haɗuwa ne bisa gaskiya, kuma sai Allah ya sa albarka a cikin haɗuwar, sai kuma a samu nasara a cikin wannan. Don haka al'ummar musulmi, ko shakka babu, kamar yadda ka faɗi, tana buƙatar haɗuwa, musamman ma a barazan da muke fuskanta ta matsalolin tsaro a yankunan mu. Amma duk da haka haɗuwar dole ta zama bisa hanyar Allah da manzon shi ne aka haɗu. To wannan tace haɗuwar da za ta sanya a samu nasara kuma musulunci ya ci gaba, domin musulunci bai ci gaba tare da maɓaddata. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zuwa ya koka kadi bai haɗin kan da ake buƙata, wanda Allah ya faɗi ana buƙatar samun haɗin kai amma bisa hanyar Allah. Haka.
A ce Masussuka yana wani abu wanda duk wani wanda yake Najeriya daidai da kundin tsarin mulkin Najeriya zai karɓa. Haka ta fuskar addini malamai da dama sun karɓi wannan, wato yadda muka ga yake ƙoƙarin haɗa kan 'yan uwa musulmi da kuma waɗanda ma ba musulmai ba, yana wata da'awa ta zaman lafiya. Misali, mu fara daga gida, kusan ku da kuke Izala ya fi ganin ku ne kuke ƙalubalantarsa, tunda ya samu haɗin kai daga 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da saura har da mabiya Shi'a, mun ga duk yadda ya riƙa kai musu ziyara da sauransu. Sai a ce wani irin ƙahon zuƙa tsana ko kuka sa mai, kamar yadda yake faɗar cewa har ya kai wata gaba da yake cewa zai muku ritaya?
To, na farko dai ka san duk wanda yake da wata bid'a cikin addini, duk wanda yake yin addinin abin da ya saba koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin musulunci, to bai da abokan faɗa sai Ahlus sunna. Wannan bayyane yake, domin kai da kace sai an bi wannan hanya sai wanda ya saba mata, to zai zama abokin faɗan ka. Duka waɗannan da ka lissafa suna bisa wasu abubuwan da Ahlus sunna suke kalubalanta su. Da haka dan sun sake haɗuwa wuri guda, ai bata canza zane ba kallon cewa dukkan su akwai abin da manzo Allah ya ɗora al'umma kai wanda suka saba ba su shi suke rayuwa ba. Da haka haɗuwar su wuri guda tare da waɗannan ai ba ta nufin cewa abin da yake faɗi gaskiya ne. Kamar yadda ran nan muka yi magana da kai, da ya zo ya ɗauki wasu daga ciki, domin ka dinga cewa wasu ma ba duka ba, da ya ɗauki wasu daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya da wasu daga cikin malaman ɗariƙar Ƙadiriya yake ƙoƙarin haɗa kai da su, in sun yarda da Masussuka, me yasa ba za su koma Ƙalaƙato ba? Idan Masussuka ya yarda abin da suke daidai ne, shi me yasa ba zai ba Ƙalaƙaton ya koma ɗariƙa ba? Kaga wannan wani abu ne wanda ya kamata ka kalla. Don haka dan sun haɗa haɗuwarsu ba ta nufin cewa ai sun yarda da abin da yake ko shi ma ya yarda da abin da suke yi. Dan sun haɗu akan abin da suka haɗu akan shi, wannan daban.
Wai magana
Ballantana kuma kai magana kiristoci, ya yana ɗaukar kirista ya yarda ya zo ya sai da shi tare dan ya yarda cewa shi addinin da yake na ƙwarai ne, addinin musulunci addinin gaskiya ne, ko shi ya yarda da kirista dan ya yarda kirista abin da yake yi shine addinin ƙwarai na daidai ne. In haka ne, me yasa ba zai bar abin da yake koma kiristanci ba? Su kiristocin kuma me yasa ba za su bari su dawo musuluncin ba?
Wai yana yi ne saboda batun zaman lafiya tsakanin musulmi da kuma Kirista.
To, to ai zaman lahiya da kirista, jihar Katsina muke. Jihar Katsina kashi kusan 90% na mutane da wani abu ma na mutanen Katsina musulmi ne. Akwai kiristoci, wa ya taba zagin su, wa ya taba hantarar su, wa ya taba ce musu kun yi ba daidai ba? Kaga kenan in wannan zaman lafiya yake buƙata, dama muna da shi mu. Mun san muna da yancin mu rayu cikin ƙasa kamar yadda suke da yancin su rayu, ba mu iya hana su addinin su, ba su iya hana mu namu. Wannan ya lahiya lau suna da wannan yancin. Muna zanne tare da su, su ma suna zaune tare da mu. Lalura zama ƙasa ta haɗa mu, musulunci kuma ba gidajen addini ba ne ba. Ai ya faɗi tanadin da ya yi kan yadda za a zauna da wanda ba musulmi ba, wanda musulunci ya da su a zauna lafiya da su, da wanda akwai kin waɗanda ba musulmi, musulunci ya raba su gida biyu. Akwai waɗanda ba su da matsala da musulmi, ba su yaƙi musulmi ba, su taimaka wajen koran musulmi daga mazaunansu ba. Wannan musulunci bai hana a zauna lafiya da su, a cuɗanye su, a rayu tare da su bisa iyakar buƙata ta rayuwa ba. Waɗanda kuma suka yaƙi musulunci, suka kori musulmi, suka ƙoƙarin koran musulmi daga garinsu, wannan su ne waɗanda musulunci ya hana a je a yi mu'amala da su, ya hana a zanna da su irin wannan zaman da ake. Don haka ai mu wannan Katsina wani ya tada ana rikici tsakanin musulmi da kirista ne? Ai bai tada ana yin haka ba, ballantana a ce ahli sunna a Katsina sun kiya shi yasa yake so yayi. Muna zaman lafiya tare da su, suna zaman su na rayuwa, muna zaman mu na rayuwa kamar yadda lalura zama ta haɗa mu da su. Da haka babu saɓani akan wannan.
Dakta, sai a ce ya za a yi Ƙadiriya, Tijjaniya, Shi'a da sauran ƙungiyoyi da suke da mabambantan ra'ayi saɗa kan abu guda, ku kaɗai Izala ku yi tarjiya? Anya kwafa waɗannan yawan Musamman akan wannan da'awa ta Malam Masussuka, sun ce su ba sa goyon bayan ma a kama shi.
Akan me suka akan me suka haɗu? Akan me suka haɗu?
Kaji yadda malamai suka yi ta cewa misali za a iya cewa anya ta ina za a ce kun fi waɗannan gungun mutane gaskiya, ku kaɗai.
A to ai yanzu
Ku kaɗai ya rage ku zo ku fahimci yadda za a zauna a kamar a fahimci abu guda ɗaya, a ba kowa damar yin abin da yake wanda bai saba koyarwa ta addini ba.
ai ita gaskiya ba tare da Na farko, ita gaskiya ba yawan mutanen da suka taru cikin ta ba ne ke gwada ita ce gaskiya.
Hmm.
Da haka ba a auna gaskiyar mutane akan yawansu. Allah subhanahu wata'ala in yana magana sai ka yana walakinna aktharan nasi la ya'lamuna. Walakinna aktharan nasi la yaqiluna. Walakinna aktharan nasi la yu'minuna. Ashe kaga kenan ba yawa ake kallo ba. Allah ya kalli Annabi Ibrahim shi kadai ya ce inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Yace Annabi Ibrahim shi kadai ya kasance al'umma ce shi kadai. Kaga ashe ba yawan mutanen da suka taru akan al'amari ke sa al'amari ya zama gaskiya ba. Ba gaskiya ita komin ƙarancin mabiyanta ita ce gaskiya, duk yawan wanda suka saba mata kuma. Shi yasa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kira a Makka, daga shi sai matarsa Khadija, sai Sayyidina Abubakar, sai Zaid ibn Haya, sai Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda. A matakin farko Zaid ibn Harisa. Waɗannan su huɗu ne a duk garin Makka a lokacin su ne musulmi na farko. Ya gwada cewa ba kan gaskiya suke ba saboda duk mutanen Makka sun saba masu. Fir'auna lokacin da Annabi Musa ya je fara kira zuwa ga Allah, abin da Fir'auna ya faɗi ma inna haula ila shirzimatun qalilun na qalilun, wannan wasu ƴan jama'a ne ƴan kaɗan suka haɗu suka yi mana tawaye suka saba abin da muke kai. Ashe ba yawan ake kallo ba. Sannan idan kana ganin cewa sun haɗa akan neman azan lafiya, to ai dama mu ma zaman lafiya ake yi. Ba wani wanda ya saba, ba wani wanda ya ce wanda ba musulmi ba kai ya rayu a inda yake, kowa ya zauna ya abin da yake so. Sannan magana a kama shi, mu ba mu ce a kama shi ba. Mu a takardar da muka kai cewa muka yi a tilasta mai ya zo ya zauna, domin dokar ƙasa ta aje haƙƙin ɗan ƙasa na a bashi fair, abin da ake kira da fair hearing, a bashi adalci na sauraren shi kafin ka je ka ɗauki mataki kai ƙara shi. Kana buƙatar ka bashi dama ya kare kai ne, in ya kasa kare kai ne to sannan ne sai ka je kai ƙara ka sai a ɗauki mataki kan shi. Ai mu ma abin da dokar ƙasar ta faɗi shine abin da muka tabbatar mai da shi, shine muke ƙoƙari a kira shi a bashi haƙƙi ne na zama ya kare ƙarerai da yake yi wa musulunci, na batancin da yawa littattafan musulunci, domin duk yancinka ai baka da yancin ciwo addinin musulunci mutunci dan da takama ƙasa ta baka dama ka yancinka. Ya zagi hadisai da yawa, ya yi batanci, yana ɗaukar sai ya canza musu ma'ana, har ma yana ɗaukar ayoyin kansu yana lankwasa su ma'anar da ya ga dama akai. Kaga ba mu ce ai a kama shi ba, inda haka ne ai kotu za mu yi ƙara ta in so muke a kama shi. Mun san inda za mu je, sai mu je mu kai shi ƙara kotu mu ce ga abin da ya, amma sai muka nemi a bashi yanci na kare kai ne. Idan an kira shi ya zo, ga abin da kace, ga abin da kace, ga abin da muke tuhumaka, sai ya ce eh ga inda suka zo, ga hujja ta gashi. A tara malamai masana, ai ba mu za mu hukunci cewa daidai ya faɗi ko ba daidai ya faɗi ba. Abin da ya bayyana shine in muka tabbatar da cewa abin da yake kai ba daidai ba ne ba, to kaga an yanke mai hanzari. Ai ko Allah subhanahu wataala ta wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba mu yi wa al'umma azaba sai mun aika musu manzo. To kaga an zo, sannan in ya tabbata, to sannan in muna da mataki ko gwamnati na da matakin za ta ɗauka kan shi ko kanmu gwalgwadon abin da zaman ya ba da, sai gwamnati ta ɗauka. Su kuma duk da suke ganin ba su goyon bayan a zauna da shi, radda aka kira zaman duk wanda yake ganin yana tare da shi ya zo har da shi za a su zauna mana. Ai mu ba mu da kuwa ba, duk wanda yake ganin abin da yake kai daidai ne, in an kira zaman ya zo ya zauna ya taya shi kare kai ne.
Wato kana nufin a yanzu idan Malam Masussuka ya zo ya kare kansa kuma kuka gamsu da hujjojinsa, kamar yadda shi yake da cewa in dan littattafan da kuke da su za ku ɗebo ba za su iya rusa kamar hujjar da yake kaiwa.
Mm. Mm. Mm.
Idan ya zo ya tabbatar muku da wannan hujjar za ku gamsu, za ku yarda cewa abin da yake kun
Mm. Ai ba ma za mu gamsu ba ma, ai tunda mu dan gaskiya ta bayyana muke za ma mu bi shi. Ai tunda gaskiya muke nema ba ma magana wai mu gamsu ba.
kace.
A addini ne Allah ya aiko manzo Allah da shi, idan har ya zo ya iya gamsar da mu abubuwan da ya faɗi, ya kawo hujjoji da dalilai, ba ma wai za mu gamsu ba ne, mu ma za mu bi shi saboda ai addini muke dan Allah, kuma so muke Allah ya anshi abin da muke in mun je lahira mu shiga aljanna. Ai da haka ba ma magana kawai in ya faɗi ne za mu gamsu mai da a'a, za ma mu bi shi, so kenan kan daidai muke. Amma in aka san haka ya bayyana kuma shi ma sai mu saurara mu ji me zai ce. To wannan in aka san haka ya bayyana, to nan ne kuma kaga muna da haƙƙi a matsayin mu na 'yan ƙasa da doka ta ba mu dama, sai mu ɗauki matakin daidai da cin mutuncin da yawa abin da muka yarda da shi wanda ya kasa karewa.
Amma ya ce ko da a gurin Sarkin Katsina ba maganar cewa ya daina ci gaba da karatuttukansa ko kuma yadda yake da'awarsa, kawai dai Magana aka yi ta aje a yi sulhu, kuma shi ya karɓi wannan batun sulhun, amma ku daga ɓangaren waɗanda aka yi wancan sulhun su suka fara ruguza.
To na farko ai wai ai sulhu da shi kan mi? In mai martaba sarki da kira shi ai sulhu, ai sulhu da shi akan mi na ɗaya kenan.
Akan wannan cece kucen da kuke ta yi ko?
To ai ba ce ku ce ba zai kare ba tunda addini ake yi ai. Kuma ya zo ya kawo abin da ya saba wa addinin da su ma 'yan ɗariƙar ba sai da alƙur'ani da hadisan ba. Ba ma sai da suka yarda da alƙur'anan da hadisan sannan suka fara yin ɗariƙar ba. Kaga kenan idan duk su ma rusa ai da su ya rushe, sai ya kawo abin da ya saba abin su da mu muke kai duka baki ɗaya. Sai muka ce ba daidai ba ne ba, a ya zo ya kare kanshi. To wannan shine ɗauka barazana ake mashi ya je ne ba, amma ba sulhu aka yi ba ai. Sulhu shine shi nan ya ci gaba da zagin hadisan, ya ci gaba da cin mutuncin su, mu kuma mu koma gehe mu shiru mu ƙyale shi ba. Abinda mai martaba, ai mai martaba ga mai ce ko alwala baka iya yi idan ba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan kaga ai ba ta ya ci gaba da zagin hadisai ba. Kuma abin nan duk mai sauƙi ne yanzu fa. Abin da ke da kwai da shi da mabiyan shi da duk suke ta surutai masu zage-zage na yi masu maganganu na yi su gane mu abin da muke so tun da gaskiya yake kai ya zo ya bayyana da gaskiya shi. Ai abin da muka nema kenan. Ga kuma shi wannan tsari ne na Alkur'ani. Allah ya ce wajadilhum billati hi ahsan. Sannan aya ce ta Alkur'ani, hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Da haka so muke yanzu abin da yake da'awa ya zo ya kare shi, mu zauna ga mu gashi mu ce ka ce kaza ba gaskiya ba ne ba, aya kaza da ka fassara ba gaskiya ba ne ba, hadisi kaza da ka ce haka yake ba haka yake ba, ga yadda yake, sai ya kare kai ne. Abin da muke gana kenan. So muke ai juye ban ƙwarya ta ce ta fuskar dalili, kuma wannan tsarin ƙasa ne ya aje ko ƙara ka kai mutum kotu idan baka bashi fair hearing ba, kotu ba za ta dogara bisa da da'awar ka ta balle ta ɗauki mataki na gaba ba. Da haka muna so mu bashi abu kamar da suke ta magana constitution, ba su ma san constitution din ba. Constitution shi ya tanadin a ba mutum fair hearing. Da haka za mu bashi dama ne na fair hearing ya zo ya kare abin da ke kai, mu kalubalance shi akan magana tai, akan magana shi, ba wai wata magana wajen wannan ba. In ya kare duk da masu hankali ake zaune, in ya kasa kare ba duk da masu hankali ake zaune. Da haka su kwantar da hankalinsu, mu ba mu kai kara muka ce a kama shi ba, kai kara muka yi muka ce tunda ya kalubalance mu kuma yana yin abin da ya saba wa abin da al'ummar musulmin Katsina take kai, ya hito ya ka a gwamnati ta tilasta mai ya zo ya zauna da malamai. Abin da muka nema kenan, ya tabbatar da da'awa ta ko ya kasa kare haka. In wannan ta bayyana to sannan sai muka nemi gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace da doka akan abin da zaman zai haifar na sakamako daga ƙarshe.
To, Dakta, muna godiya da aka ba mu wannan lokaci, amma sai mai sauraro ya ce wai har wani irin zagi kuke zargin yake wa hadisan?
Ai kowa ya sani zagin da yake masu batanci, yana jiha su, akwai yana maganar ruwan bagaja da waye a cikin hadisai, yana ɗauka yana ƙaryata hadisi ya ce ƙarya ne wannan hadisin ba a ga ba. Har sahabbai ma wasu kamar su Jabir ya ce duk maƙaryata ne sun yi ƙarya a wasu hadisai da yake magana. Ya zagi Sahihul Bukhari, yana siffanta shi da siffofi marasa kyau, yana karanta hadisan ya bankar ma'anarsu ya ɓata su dan ya gwada kamar ɓatanci suke wa manzo Allah, wannan kuma ba gaskiya ba ne ba. Wannan suna nan da kuma abin da ke cikin littafin da yake ɗauka suke cikin Bukharin da ke gidana ni dan Izala, suke cikin Bukharin da ke gidan dan ɗariƙa na Qadiriyya da na Tijjaniya, ba su da wani bambanci. Su ne malaman suka karantar suke koyarwa ce, ba wai wasu sabbi ne da aka kawo yau ba. Kuma su ne da al'ummar musulmi suke bautawa Allah da su tun daga farkon musulunci, tun daga sanda aka rubuta su, domin tun daga farkon musulunci, domin tun da manzo Allah ya koyar sahabbai yake aiki da su har zuwa sanda aka rubuce su cikin takardu har ya zo yanzu, wanda inda ba dan an rubuce sun ba da kila ba su zo yanzu inda muke karantawa ba.
To, Dakta, muna godiya da aka ba mu wannan lokaci, a yi sallama da masu kallo da sauraro.
To masha Allah Malam Shazali, muna godiya ƙwarai, mu ma muna kuma fata alkhairi, ko muna kira ga al'umma su ɗauki abin da sauƙi, mu abu ne mai sauƙi. Magana ce in kana da ƙalubale mu akan abin da muka faɗi ko da yaushe ka kira mu, za mu zo mu zauna mu kara abin da muke kai, dan ai ba da ka muke addinin ba, mun yadda addinin musulunci na Allah ne, manzo Allah zo da shi. Duk abin da kake kalubalantar mu sai mu zo mu ce ma ga hujjar ta sa muke yin shi. Su ma haka muke so su ɗauka, kada su wani damu, kawai su kara abu.
Mu kama abin da muka fi kallo shine batun zaman lafiya tsakanin al'umma, saboda idan ku malamai kuna da mabiya, shi yana da mabiya, kuna ta yawan cece ku ce ɗin nan, wasu daga cikin mabiya idan ba tunasar da su ake ba sai a iya samun haifuwar ɗa maras idanu.
Gaskiya ne, haka yake. Shi ya sanya ma mun kaga ai kaga ba mu taɓa ba mu damuwa da wani abin da zaka canza ne ɗauki mataki, kuma shi yasa ma dan abin ya zo ƙarshe, shi yasa sai muka nemi hukuma ta shiga. In hukuma ta shiga ai kaga daga abin ya ƙare kenan, ya zo ƙarshe baki ɗaya. Ba wani wanda zai juya wa abin da hukuma ta yi matsaya daga ƙarshe akai baya, al'umma za ta zanna lafiya, wannan matsala ya zama ta ƙare, mai damuwa an fidda shi daga damuwar da yake ciki. Kuma muna fata Allah ya tabbatar da mu akan turba madaidaiciya, ya kare ƙasarmu da jihohinmu, matsalolin da muke fama na tsaro a wasu yankuna na jihohinmu Allah ya kuranye mana ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa.
Amin summa amin. To muna godiya.
AMC Hausa, hasken al'umma.